نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan rana ta Laraba 22 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda yake daidai da 22 ga watan Januwari 2025. Kamar yadda muka yi alkawari, duk da mun ɗan saba lokaci kaɗan, insha Allah za mu gabatar da karatu na musamman akan abin da ya shafi Idul Qur'anil Karim ko kuma Quranic Festival, biki da da'ai na Ƙur'ani wanda ake so a fara shi a Najeriya a bana, wanda ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Izala, wanda aka samu haɗaka na malaman ɗariƙan Tijjaniya da malaman ɗariƙan Ƙadiriya. Duk da abun Allah wadai, abun takaici shine hadda ƙungiyar Izala, ƙungiyar da a shekarun baya aka san su da faɗa da bid'a da kuma tabbatar da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma abun takaici a ce su ne suke jagorancin wani al'amarin. Akwai abubuwa da muke tsoro wanda zai faru kamar haka guda huɗu, duk da suna da yawa amma na takaita guda huɗu ne. Abu na farko shine buɗe sabuwar wata bidi'a wacce sharrinta da ya fi sharrin maulidi da ake gabatarwa a yanzu. ‘Yan uwa, na faɗa haka ne ina da dalilai da dan kawo insha Allahu daga littafin Allah da kuma sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga cikin bayani da dan yi akan wannan bidi'a da ta faru shine bidi'an da ake ta maulidi, idan muka lura wasu ɗaiɗaikun mutane ne suke, wasu ƙungiyoyi ne suke yi, shine irin ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Ƙadiriya, Izala, ɓangarorinsu gaba ɗaya ba sa yi. To wannan masifan da wannan abin zai haifar shine bidi'a ce za a farar sabuwa, amma Izala sun yarda da shi, ɗariƙa sun yarda da shi, sannan gwamnatin tarayya ita za ta ɗauki nauyi. To kaga wannan bidi'an sai ta fi ƙarfi sama da bidi'an maulidi. Kuma wallahi ga ta ana ganin ta ƙarama ce, kamar abu mai kyau ce, wallahi sai an fara kowa zai fahimci cewa bala'in da festival, Quranic festival za ta haifar sai ya fi bala'in da Alƙur'ani mai girma zai yi, sai ya fi bala'in da maulidi yake haifarwa. Wallahi na imani waɗanda suka fara maulidi da sun san maulidi haka da ta zo ta haifar ta canza, wallahi tallahi da ba su fara ba. Don haka bala'i da muke tsoro na farko da festival Quranic festival zai haifar na farko shine bid'a. Za a kawo ta sabuwar bid'a a jingina ta da musulunci. Bala'i ta biyu, matasanmu alarammomi waɗanda suka saba karantar da yara a islamiyoyi da tsangayoyi, za a ebe su a je a koya musu kwaɗayi da ci da addini a Abuja. Wanda za bai taɓa riƙe 20,000 ba, da a je a bashi 200,000, da a je a kwantar da shi a babban hotel, za a bashi abinci, za a koya masa kwaɗayi, dogara da yake da yankan farce da ƙananun sana'a ya ci abinci, za a cire masa wannan shauƙin, za a koya masa kwaɗayi da kwaram. Illa ta uku da za ta haifu bayan wannan festival ɗin ita ce da a samu wani gungun jama'a na ƙungiyoyin addini da za su haɗa kansu, ko in ce za su haɗa bakinsu amma akan ƙarya. Shine ɗan Izala bai da ɗan ɗariƙa ba, ɗan Ƙadiriya bai da ɗan Tijjaniya ba, ɗan Tijjaniya bai da ɗan Izala ba, kai ɗan Izala ɗan Tijjaniya ma yana ganin yau inda da a yi zaɓe ga akwatin Kirista, ga akwatin ɗan Izala, gara ka zaɓi Kirista da ka zaɓi ɗan Izala, kamar yadda shugabansu ya faɗa na Bauchi. To amma duk da haka zuciyansu ba su yarda da juna ba, amma sun haɗu akan abin da su kansu sun san ƙarya ne. Abu na uku, na huɗu shine na ƙarshe, shine siyasa. Za a yi amfani da wannan taro a halin da ƙasar nan take ciki na talauci da yunwa da wahalhalun rayuwa da talakawa suke fama da shi a ƙasar nan, za a yi amfani da shi a yi amfani da shi a yi siyasa da Alƙur'ani.
A sake danna taimakawa shugaban da yake kai saboda ya wuce, a yi siyasa da talakawan da suka ɗauki amana ta addini suka ba ma waɗannan malamai, a yi siyasa da su, a ci amanansu, a ci gaba da cutar da su. Wanda abin da ya kamata da su tashi su faɗi gaskiya ne cewa ana shan wahala, kuma sai aka ce za a yi karatun Ƙur'ani, a yi addu'a. Sannan kuma ita addu'a sai an tashi an je Abuja gaban shugaban ƙasa ne da a yi addu'a Allah ya karɓa? Idan aka yi a gida Allah ba zai karɓa ba? To ‘yan uwa, da mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Na farko da za mu ɗauka shine bid'a. Wannan abin da za a yin, ‘yan uwa, bid'a ne, duk da wasu suna cewa idan ka yi da niyan addini shine bid'a, in ba ka yi da niyan addini ba ba bid'a ba ne. A'a, wannan fa taron, ku lura ‘yan uwa, taro ne na farko na malaman addini, taro ne na makaranta Alƙur'ani, taro ne na manyan manyan malamai da ƙungiyoyi na addini. Sannan kuma Ƙur'ani za a karanta, ta ina da ka bambanta shi da addini? Don haka wannan taron, ko ka so, taro ne na addini. Kuma wannan taron babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Magabata ba su taɓa yin Quranic festival ba, ba su taɓa tara alarammomi ƙurra na zamanin Annabi ba, ko na zamanin sahabbai ba, ko kuma tabi'ai su yi, ko tabi'u tabi'ina su yi, ba a taɓa yin sa ba tun da aka fara musulunci a duniya. Don haka ‘yan uwa, ita bidi'a, idan muka duba wannan littafi na Sharhu Sunna na Imam Al-Barbahari, ya ce wa hadar sigaral muhdasati min al'umuri, ya ce ‘yan uwa, ku nisanci fararrun abubuwa daga cikin bidi'a, ku nisanci ƙananun fararrun abubuwa na al'amura. Ya ce fa inna sigaral bida'i, domin ƙananan bid'o'i, ta'udu hatta tasira kibaran, suna rikidewa har su zamo manya-manya. Wa kadhalika kullu bid'atin uhdisat fi hadhihi al-umma, haka duk wace bid'an da aka kago ta a cikin wannan al'umma, kana awwaluha sagiran, farkonta ƙarama ce, yushbihu al-haqqu ko yushbihu al-haqqa, yana kama da gaskiya. Fagtarra bizalika man dakhala fiha, waɗanda suka shiga sai suka rudu, suka aza ai karatun Alƙur'ani ne, ai addini ne. Summa lam yastati al-khuruj minha, sannan daga baya suka gagara fita. Fa azumat, tayi ta girma, tayi ta girma, wa sarat dinan yudanu biha, har ta zamo addinin da ake addini da ita. Fa khalafa sirat al-mustaqim, har ta saba wa hanya madaidaiciya. Fa kharaja min al-islami, har ma ta zo ta fita a cikin musulunci. Da wannan nake kira ga shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Balalau, da ka ji tsoron Allah. Wannan taro da zaka shirya a matsayinka na mai da'awan sunna, a matsayinka wanda kake jagorantan ƙungiyar da suke da'awan sunna, ya kamata ka duba da kyau, ka ji tsoron Allah, ka dawo. Ya kamata ƙungiyar Izala su janye daga wannan Quranic festival ɗin, ba addini ba ne. Wallahi bid'a ne, kuma ya saba wa abin da ƙungiyar Izala ta ɗaura a kai. Ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah. Wannan Quranic festival ɗin ba addini ba ne, baya kama da addini, baya kama da musulunci, wasa da Alƙur'ani ne, wasa da musulunci ne, bid'a ne wanda idan aka fara yau, wallahi baka san gobe mai data zo ta juye ba. Idan yau kai ne shugaba akan wannan al'amari, gobe wallahi baka san ya abin zai koma ba. Don haka muna kiran ku da babban murya da ku ji tsoron Allah, wannan al'amari ku janye ta don Allah, ku barta. Da ta zama muku fitina, da ta zama muku nadama, da ta zamo sanadiyar lalacewan ayyukanku. Don haka bid'a ne daga cikin bid'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnenmu cewa fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasira wa iyyakum wa muhdathatul umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nisan kwana daga cikin ku, haƙiƙa zai ga fararrun abubuwa. Manzon Allah ya ce ina jan kunnenku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye fararrun abubuwa, domin kowace bid'a ɓata ce, kuma kowace ɓata wuta ce. Don haka muna kira da ƙungiyar Izala, wannan abun ya saba wa abun da suke ce suna kira a kai.
Izalatul biɗa da suke kira wa Iqamatus Sunna, in dai da gaske akwai kashe biɗan, ya kamata su fita cikin wannan al'amari. Wannan faɗa ne da addini, faɗa ne da biɗa. Ku bar 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya su je su yi kayansu, dama su sun saba, su dama ba sa kyaman biɗa. Ku bar su su je su yi ta rawansu, su yi ta kiɗe-kiɗensu a wajen, amma kar kwaɗayin abin duniya, kar kwaɗayin abin da za a bayar, kar miliyoyi da aka yi alkawari ya sa ku yi tunani ku je ku shiga cikin wannan al'amari. Idan kuka shiga kuma, Allah maɗaukakin sarki ba zai bar ku ba. Don haka wannan gaba ta farko kenan. Bala'i da zai faru idan aka yi wannan Quranic Festival ɗin shine za a buɗe wata sabuwar bidi'a a Najeriya wanda Allah ne ya san ranar da za a rufe ta. Sannan abu na biyu shine akwai al'akalu bidin, wanda kowa ya sani ci da addini yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da musulunci ya haramta. Allah maɗaukakin sarki ya ja kunne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne a wurare da yawa. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Tauba, da yake magana akan munafukai, yace: "Ishtaru bi ayatillahi thamanan qalilan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun." Allah yace sun sai da Alƙur'ani, sun yi business, sun yi kasuwanci da littafin Allah saboda wani ɗan abin da za a ba su ɗan kaɗan. Alaran ma nawa da a baka idan ka je Abuja Festival? Baka tsoro a hanya kai accident ka mutu? Baka tsoron motan ku ta kife? Ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalila fasaddu an sabilillah. Suka hana mutane su bi asalin addini, suka je suna kasuwanci da littafin Allah. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce tir, aikin su ya munana. Aya ta gaba, Allah madaukakin sarki yake cewa, wannan aya tana aya ce ta 9 a cikin Suratul Tauba. Aya ta gaba a cikin Suratul Nahl, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila innahum wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila innama indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ma indakum yanfade wa ma indallahi baqa wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah madaukakin sarki yace: "Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila." Kar ku sai da alƙawarin da kuka yi wa Allah cewa za ku gaya wa mutane gaskiya, za ku isar da addinin gaskiya wa mutane. Kar a ba ku kuɗi ku canja wannan alƙawarin. Innama indallahi huwa khairul lakum. Wallahi abinda Allah zai ba ku na aljanna yafi kuɗin da za a ba ku Abuja. In kuntum ta'lamuna, idan kun san hakan, ji Allah. Allah ya ce ma indakum yanfade, duk abin da za a baka Abuja zai ƙare. Wa ma indallahi baqa, amma wallahi abinda Allah zai baka tabbatacce ne, ba zai taɓa ƙarewa ba. Allah ya ce wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce za mu saka ma waɗanda suka yi haƙuri, suka ƙi zuwa Abuja neman kuɗi da Alƙur'ani. Allah ya ce za mu musu sakayya da irin ƙoƙari da suka yi, inji Allah. Suratul Nahl, aya ta 95 zuwa aya ta 96. Allah madaukakin sarki ya sake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim." A cikin Ali Imran, Allah madaukakin sarki ya ce: "Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim." Lalle waɗanda suke sai da alƙawarin da suka yi wa Allah cewa za su isar da addinin Allah, da su faɗa gaskiya wa al'ummansu, da su ƙwato haƙoƙin al'ummansu a matsayinsu na makaranta Alƙur'ani, malamai, wa aimanihim, suka da rantsuwansu, Allah ya ce samanan qalila, suka ba da shi aka ba su kuɗi ɗan kaɗan. Duk abin da za a baka a duniya, ko miliyan nawa ne, ko biliyan nawa ne, wallahi ɗan kaɗan ne a wajen Allah. Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan, la khalaqa lahum fil akhirah, wallahi ba su da wani sauran rabo a lahira. Alaramma, idan ka je Abuja, ka je Quranic Festival aka baka kuɗi, wallahi idan ka yi wasa ka ci rabon Qur'anin ka a duniya. Wallahi la khalaqa lahum fil akhirah. In ka yi wasa, wallahi tallahi da ka yi aikin banza. Wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama. Allah madaukakin sarki baya kallon su. Allah madaukakin sarki ba zai tsarkake su ba ranar alkiyama.
Allah ya ce walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Cikin suratul Tauba Allah madaukakin sarki ya sake cewa ya ayyuhallazina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهما عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما خنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah ya ce waɗanda inna ladhina ya ayyuhal ladhina amanu inna kaseeran min al-ahbari, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudu da malaman Nasara suna cin dukiyan mutane ta hanyar ƙarya. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su bi gaskiya. Idan sunna ne ba za su yi faɗa a kanta ba, amma idan abin da ya shafi kuɗi ne to sai yanda ƙarfin su ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya musu jan kunne da wuta wanda take, Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum, wutan da ta ƙona fiskokinsu, wa junubuhum wa zuhuruhum. Waɗannan ayoyin duka malaman nan sun sani, amma ina yi ne a matsayin tunasarwa. Ina kira da shugaban Izala ya ji tsoron Allah, da sauran malaman da suke iya gaya masa ya ji wannan al'amari, kar a yadda a aikata shi, a ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, kar a bari wannan bid'an ta kafu a ƙasar nan. Idan ka zamo kai ne mu'assas na wannan bid'an, wallahi Allah ne kawai ya san yaushe zunubinka ne ƙare. Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya aikata mummunan laifi ya dasa bid'a, wallahi har ranar tashin kiyama duk abin da aka aikata a wannan bid'an yana da laifi. Wanda ya fara maulidi, wallahi har ranar tashin kiyama duk barnan da aka yi a maulidi wallahi yana ciki, yana da laifi. Don haka muna kira ga shugaban ƙungiyar Izala da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan al'amari da su ji tsoron Allah. Wannan al'amari ne ‘yan uwanmu ne, ba za mu so su faɗa cikin bala'i ba. Wannan al'amari ne da zai jefa ƙungiyar Izala cikin masifa, zai jefa ahalu sunna ma cikin masifa gaba ɗaya. Don haka mu ji tsoron Allah, wannan bid'a mu nisance ta, Allah ya kare mu. Duk da wasu daga cikin ‘yan uwa suna danganta abin da siyasa, amma mu muna kallanta a fiskan addini ne. A fiskan addini ya abin take? Idan abin da ta saba wa shari'a to faɗa da mu yi da ita, idan kuma ta dace da shari'a shikenan. Don haka wannan al'amari kowa a fili take, hatta malamai na ƙungiyar Izala na ga alhamdulillahi sun fito suna ta raddi, su Sheikh Azzamfari da sauransu suna ta maganan cewa lalle wannan abun ba daidai ba ne. To muna kira da babban murya Sheikh Abdullahi Balalau ya duba wannan al'amari, lalle lalle ƙungiyar Izala ta fita a ciki, saboda ya saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana faɗa da musulunci, kuma rusa musulunci ne. Abu na uku shine taruwa da za a yi a wannan al'amari akan ƙarya, cewa ƙungiyar Izala da ɗariƙa Ƙadiriya da ɗariƙan Tijjaniya da su haɗu. To wannan ma muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira ‘yan uwanmu ‘yan Izala da su ji tsoron Allah, musamman shugabanninsu na ƙasa. Wannan abun idan muka koma littattafanmu na magabata, bai halatta taro ka je ka yi taro da ɗan bidi'a kuma har ma ka girmama shi ba. Alaƙa da ɗan bidi'a da malamin sunna, wannan kwata-kwata ya saba wa karantarwar magabata. Wannan a wannan zamanin ake so a ƙago shi. Don haka ga maganganun malamai da mu karanta duka a cikin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, ga abin da wa qala Dawud bin Abi Hindi rahimahullahu, awha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa bin Imran la tujalis ahla al-bid'i fa in jalastahum fahaka fi sadrika shay'un mimma yaqulun ukbibta fi nari jahannam. Wannan ruwaya guda ɗaya kenan, wanda ruwaya ce wacce take mashhuriya a wajen malamai, cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa kar ka yadda ka zauna da ɗan bid'a, Kar ka yadda ka zauna da ɗan bidi'a. Wannan fa ba fa wai ka kira shi taro ku haɗu a wani waje ba, ku kwana a hotel. A'a, ka zauna ga ka gashi kawai a unguwa, haramun ne. Idan ka zauna har ya sa ma wani abu ya fara shiga zuciyanka na ɓata, aka je aka jefa ma wata kalma ta shubuha, so hakan zai zamo sanadiyan faɗawanka cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu. Fudailu bin Iyad, ɗaya daga cikin magabata, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, yace man jalasa sahiba bid'atin lam yu'tal hikma. Duk wanda ya zauna da ɗan biɗa, to Allah madaukakin sarki bare ba shi ilimi ba. Allah zai shafe hikimansa, zai zamo kwakwalwansa a toshe take, bare na iya gane gaskiya ba. Don haka taro da ɗan bidi'a ya saba wa aƙidar ahlus sunna. Don haka Fudailu bin Iyad ya ƙara cewa la tajlis ma'a sahibi biɗa, kar ka yadda ka zauna da ɗan biɗa, fa inni akhafu alayka an tanzila alayka la'ana, ina tsoron wallahi kar la'anar Allah ta sauka a gare ka. Mutumin da yake ce wani Allah ne, mutumin da ya yarda idan an zo faɗuwa a kira wani Allah, mutumin da ya yarda yana da wani littafin da idan ka karanta wani addu'a guda ɗaya da idan ka karanta shi ya fi ka karanta Alƙur'ani sau 6,000, mutumin da yana ganin ya waliyi ya kai a je kabarinsa a roƙe shi, shine da ka je ka zauna da shi, ka haɗa kai da shi. Duk wannan haɗin baki ne, ba haɗin kai ba. Wannan haɗin baki ne na ƙarya, wanda wallahi tallahi kowa ya san ƙarya ne. Zuciyan ba ta yarda da juna ba, ko an zauna ma zaman ba zai yiwu ba, ƙarya ne. To wannan ya saba wa aƙida ta ahlus sunnati wal jama'a. Ya kamata shugabannin ƙungiyar Izala su duba wannan. Fudail bin Iyad ya ƙara cewa man ahabba sahiba biɗa ahbata Allahu amala wa akhraja nural islami min qalbi. Duk wanda ya so ɗan biɗa, Allah madaukakin sarki zai ɓata aikinsa. Saboda ɗan biɗa rushe musulunci yake yi, kai kuma kaji kana son shi, kaga kana son mai rusa musulunci kenan, kuma hasken musulunci zai fita a zuciyansa. Don haka ɗan biɗa ba a zama da shi, balantana a yi taro da shi. Fudailu bin Iyad ya ƙara cewa man jalasa ma'a sahibi biɗa, duk wanda ya zauna da ɗan biɗa, ma'a sahibi bid'atin fi dariqin fajis, ko kuma man jalasa ma'a sahibi bid'atin fi dariqin fajis fi dariqin ghairi. Duk lokacin da ka haɗu da ɗan biɗa a hanya, to kar ma ka zauna kusa da shi, ka canja hanya. Ko hanya ba a haɗawa da ɗan biɗa, ballantana a taro a stadium ku ce kuna wani abu tare. Wannan abun ya saba wa aqidar ahlus sunnah wal jama'a. Fudail bin Iyad ya ƙara cewa man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil islami. Duk wanda ya girmama ɗan biɗa, hakika ya taimaka wajen rushe musulunci. Wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, duk wanda ya murmushi wa ɗan biɗa, wanda ya murmushi wa ɗan biɗa, faqad istakafa bima anzalallahu ala Muhammadin, hakika ya kaskantar da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, wannan saƙo ne da yake nuna cewa taro da ra'ayi tsakanin ƙungiyar Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya ya saba wa karantarwar ahlus sunnati wal jama'a. Bai kamata ahlus sunna ya je irin wannan taro ɗin ba. Don haka muna kira da shugabannin Izala su ji tsoron Allah, su koma littattafansu na sunna su karanta. Wannan taro ya saba wa tsarin ahlus sunna, ya saba wa manhaji ta ahlus sunna, ya saba wa karantarwar sunna. Don haka wallahi na yi imani inda shugabannin Izala da suka kafa ta da su dawo yau, wallahi ba za su yarda da wannan abun ba. Wallahi wannan abun sai sun yi faɗa da ita, sai sun yaƙe ta. Haka duk wanda yake da irin zuciya ta Izala ta da a yanzu, wallahi na san ba zai yarda da ita ba. Duk magana ce ta son zuciya, a fili kowa ya sani wannan ba aƙidar mu bane. Abu na ƙarshe na huɗu shine siyasa. Akwai maganan da na ji ɗan Bello yana cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki nauyin wasu mutane, alarammomi, malamai daga ƙungiyar Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya, za ta ɗauki nauyinsu ta ba su kuɗaɗe su mata kamfen.
saboda 2027. To kaga idan ya tabbata wannan magana nashi, idan wannan magana ya tabbata, to kaga cin amana ya shigo. Malamai su ne amintattun al'umma, su ne jagororin al'umma, kuma yau a ce su ne da su yi amfani da Alƙur'ani, su yi amfani da addini, su je su sai da talakawansu. So kaga wannan akwai cin amana, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Don haka insha Allah za mu buɗe namban waya, duk wanda yake da wani tsokaci ko shawari ko kuma tambaya abin da bai gane ba, akwai namban waya da muka ɗaura, insha Allah zai iya kira. Allah Maɗaukakin sarki, wannan ɓarna da aka buɗe ko ake da niyyan yi, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙinta, Allah Maɗaukakin sarki ya taƙaita ta, Allah Maɗaukakin sarki ya kare sunna da ahalus sunna gaba ɗaya. Don haka duk da alhamdulillahi ‘yan uwa da yawa sun fito suna martani kuma suna nasiha cewa wannan abun ɓarna ne, ɓata ne, wannan abun ya saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a taru. Kuma ma ina ne ya halatta idan mutum ya zo yana karatu ta gargajiya ka girmama shi? Ka ce wai za a girmama wannan dai karatu da Yarbanci, wannan dai karatu irin ta tsangaya da gargajiyanci, kuma ka zo ka girmama shi, alhali ba daidai yake yi ba. Alhali Ƙur'ani an saukar da shi ne mutum ya karanta shi tartilan, ya karanta shi karatu mai kyau da tajwidi. Su waɗanda suke karantawa a da a baya, tsofaffin alaramomi, da a musu uzuri, iya ilimin su kenan, iya abin da Allah ya sanar da su kenan. So amma ta yaya yanzu wani matashi ya zo ya karanta Alƙur'ani mara kyau, kuma ka zo ka girmama shi, ka nuna cewa abin da ma yake yin abu ne mai kyau, ko abin da yake yi ɗin abu ne ma wanda ya kamata a yaba masa, a girmama shi? Kaga kaman kana discouraging kar a yi karatu mai kyau kenan. Waɗancan da suke irin wancan karatu su ci gaba kenan. Alhali wannan karatun ba da shi aka saukar da Alƙur'ani ba. Ƙur'ani an saukar da shi ne, idan Hafsu ne, akwai hanyoyin da ake bi a yi karatu, karatu mai kyau da tajwidi. Idan Warshi ne, akwai hanyoyi da ake bi a yi karatu, karatu mai kyau da tajwidi. Amma wannan karatu da za a zo a yi, wannan ya yi karatu da Yarbanci, wannan ya yi karatun tsangaya, wannan ya yi karatu irin ta musabaka, kuma duka kowa a nuna ya yi daidai, a girmama shi ko a masa kyauta, wannan ya saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tashi abin tambaya a nan shine, me dai hana wannan taro da za a yi, ‘yan uwa? Idan wannan taro babu manufa ta siyasa ta neman duniya a ciki, me dai hana ba za a yi a Kano ba? Me dai hana ba za a je a yi a Sokoto ba? Me dai hana ba za a je a yi a Bauchi ba? Sai Abuja, wajen da shugaban ƙasa yake? A wahalar da alarammomi, a ɗauke su, wani daga Sokoto ya je Abuja, wani daga Borno ya je Abuja, wani daga Legas ya zo Abuja, a wahalar da bayin Allah su yi kwanaki suna tafiya a hanya kawai saboda ana so a nuna wa shugaban ƙasa da a festival. So wannan al'amari muna Allah wadai da shi, kuma muna kira ga masu hannu da shuni ko kuma masu faɗa a ji ma waɗannan malamai da suka shirya wannan taro, lallai su musu nasiha da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, kar magana ta kuɗi. Duk abin da za a baka a duniya, wallahi duk abin da za a baka a duniya, wallahi ran da ka shiga azaban Allah, wallahi tallahi za ka manta da shi, domin inna rabbaka labil mirsade. Ubangiji yana na a madakata kuma yana jiran kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. So ina ganin tunda lokaci ya cika, ina ganin malam damu ya tsayuwa ko?
Eh, a ba da daman kira ba.
So mun ba da daman kira, bari mu ƙara minti 5. Idan da wanda yake da tsokaci ko shawari, ‘yan uwa, ƙofa yana buɗe, ko tambaya akan abin da ya shafi Quranic Festival. So mun tattauna akan abubuwa kamar guda huɗu. Abu na farko, illoli da muka ce illoli da wannan festival ɗin zai jawo musulunci. Illa ta farko shine za a haifar da sabuwar bid'a wanda girmanta ya fi girman maulidi da ake a yanzu, sakamakon tarayya da aka samu na ƙungiyoyin nan gaba ɗaya sun yarda da ita, so za ta yi ƙarfin da maulidi ba ta yi ba a baya. Kun ga ba mai yaƙanta kenan.
Musamman kuma gwamnati ne da tana ɗaukar nauyinta. Saɓanin maulidi, a wasu wuraren ba gwamnati ba ne take ɗaukar nauyinta. Abu na biyu, akwai ci da addini da za a koya ma abokanmu alarammomi, alƙurra, mahaddata alƙur'ani, da a koya musu ci da addini, da a koya musu kwaɗayi. Matashi na ɗan sana'ansa a garinsu, ya haddace ƙur'ani, na karantar da yara abokan ƙannansa, amma za a ɗauke shi a kai shi Abuja, a ɗauki kuɗi mai yawa a bashi. Kaga an hana shi sana'ansa, zai ga ashe ga wajen da ake zuwa a nemo kuɗi. Don haka abu na uku, haɗuwa ko haɗin baki da za a yi ta hanyar ƙarya. Ɗan izala bai da ɗan ɗariƙa ba, ɗan izalan ɗan Ƙadiriya bai da ɗan Tijjaniya ba, ɗan Tijjaniya bai da ɗan Ƙadiriya ba, sannan shi kansa ɗan izala bai da sauran ƙungiyoyin ba, amma kuma za a je a taru akan ƙarya, kuma har ma a ce wai ƙur'ani ya haɗa mu. A'a, ƙur'ani bai haɗa mu ba. Ƙur'ani dai haɗa mu ne shine kai ka bar bid'anka, ni na bar ƙungiyana, kowa ya bar abin da yake, a zo a haɗu kitabullahi wa sunna, a zo a haɗu a kan littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine asalin haɗin kai. Kowa ya aje bid'ansa. Mai salatul fati, ka aje salatul fatinka, ka zo ka kama salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai maulidi ya bar maulidinsa, mai wazifa ya bar wazifansa, mai zikirin juma'a ya bar zikirin juma'ansa, mai mandiri ya bar mandirinsa. Kowa ya bar abin da yake na bid'a, a zo a haɗu, me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan shine asalin haɗin kai. Amma duk wani haɗin kan da za a zo a gina ta akan kawai mu zo mu haɗu, kana kan ɓatanka, ina kan ɓatana, a'a. A irin wannan haɗin kan ne fa mushrikan Makka suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa a'a. Suka ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka zo mana mu zo mu abauta, mu haɗu mu bauta mu Ubangijinka na wasu kwanaki, kai ma ka zo ka shigo mu yi taron bautan Lata da Uzza. Allah ya ce masa a'a, lakum dinukum waliya din. Aka saukar masa da suratul Kafirun. Don haka wannan taruwa da za a yi ya saba wa aqida ta Ahlus Sunnah wal jama'a, sannan kuma taruwa ce ta ƙarya wanda tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kowa ya sani wallahi tallahi zukatansu ba tare yake ba, kowa bai yarda da abin da kowa yake ba, kowa ma yana kallon arne ne ma kowa, kowa yana kallon kafiri ne ma kowa, amma kuma da aje a haɗu saboda kuɗi ta haɗa. Sai abu ta huɗu ita ce maganar siyasa. Kar wannan taro a je a yi wasa da ƙur'ani, a yi wasa da ƙur'ani, a yaudari Allah, a yaudari al'ummar musulmi. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kar a je a yaudari Allah da sunan karatun Ƙur'ani, a je a yi siyasa da shi. To muna nasiha da ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Ina ganin damu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.